أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah an ƙara cewa alhamdulillah. Yau ma Allah ya sake maimaita mana wannan zama na uku na karatun ishiriniya na wannan littafin mai albarka na al-Imam al-Wazir al-Fadil al-Fazazi. Kamar yadda aka saba, muna tare da jama'a wajen Rasulullahi la ya tasha'asu. Shi shugaba zai karanta mana harafin, in ya karanta insha Allah sai mu fassara gurguda abinda Allah ya sanar da mu insha Allah. Na'am.
تبارك ربنا أمنا في عباده وأهدى إلينا رحمة من سمائه رسولا شفاعة وأنا بدوائه جزى الله خير الناس خير جزائه فآثره أنوارها تتبلد. تبارك رب عمنا بهبائه.
Tabaraka rabbun ammana bihi ba'ihi. Lallai Ubangiji nan ya nakara rabbu da na kira ba da ma'arifa ba don ya gwada girman Ubangiji. A duk ƙur'ani inda ya kawo rabbu zai haɗa shi, zai zama wato a mudafun, akwai mudafun da mudafun ilaihi, kamar ce rabbul alami, ana ganewa, ko rabbus samawati wal ard, man rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim, sai yaquluna lillah. Ana ganewa? To idan kuma ya kawo rabbun da na kira, to yana kambabawa ne cewa duk inda sanin masani ya kai, bai kai sanin rububiyar Ubangiji ba. Duk yadda masani ya sani ya taƙaita a sani, akwai abin da har yanzu wanda ma shi ya fi yawa bai sani ba dangane da Allah. Tabaraka rabbun ammana bihi ba'i, albarkatunsa ya yawaita, shine Ubangiji, albarkatunsa ya yawa, wannan babban Ubangiji da ya wuce sanin duk wani masani, wanda ya game mu bihi ba'i da kyaututtukansa.
Wa hada ilaina rahmatan min sama'i.
Ya mana kyauta, wa ahada ilaina rahmatan min sama'ihi, ya mana kyauta babba, rahama ce yadda rabbu da na kira, rahamatan shi ma da na kira, saboda yadda ba a san ubangijin ba har yau, haka shi ma manzon ba a san shi ba har yau. Rahamatan, wata iriyar rahama, min sama'ihi, daga sama. Anan ta yi ya dan ba da iskali, wani ya ce to ya ce min sama'i, rasulun zai ce a gaba ko? To ya ce min sama'ihi, daga sama, ya za a ce annabi ko sallallahu alaihi wasallam ba saukowa ya daga sama ba? Ana ganin kamar aihuwarsa aka yi a nan ƙasa. To ya zai ce min sama'ihi? Ba shi ya fara faɗa ba, Ƙur'ani ya riga shi. A cikin suratul Talaqi ya ce lokacin da fattakullaha ya ulul albabi allazina amanu qad anzalallahu ilaykum zikra. Ku ji tsoron Allah ya ku masu kwayan hankali, hakika Allah ya sauka muku da ambato babba. Wannan wani irin ambato, wani irin zikiri ne? Yace rasulan. Rasulan badali ne na zikra. Rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyanatin liyukhrijal ladina amanu wa amilus salihati minaz zulumati ila an-nur. Kaga Allah ne ce saukar da annabi, yadda ya saukar da Qur'ani haka ya saukar da manzo. Kaga rahamatan min samai. Sau in ka ji saukarwa kuma daga sama ne, ba a saukowa daga ƙasa, daga ƙasa kan hawa ne. Haka ne, qad anzalallahu ilaikum zikran rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyanatin Liyukhrij alladhina amanu wa amilus salihati minaz zulumati ila nur. Wani irin babban manzo yana karashe da Alfazazi yana karama nan. Rasulan zikran rasulan munakkari yatlu alaikum ayatul lahi mubayyinati. Da haka kyauta ce wanda Allah ya saka mana daga sama, kuma sannan dama sama ko ba ta hissan ba, sama ta ma'anan, annabi ba daga ƙasa yake ba, daga sama yake. Annabi daga duk inda ya magana da wani daga sama yake. Wannan cewa daga sama yake shi yasa duk inda ya jera da wanda ya fi kowa tsawo sai an ga annabi ya fi shi. In suka ware gefe sai a ga annabi a matsakaicin tsayuwa, ba a dogo cancan ba. Amma da an jera to dole, ba wai ladabi yayi ba, ko maƙiyin Allah ne dole sai kaga ya gidarci annabi ya hau sama da shi. Rasul min sama'i. Sannan ahada yana faɗi a hadisi ingantacce, anar rahmatul muhdatu rasulan, yana cewa menene ahada ilaina wa ahada ilaina rahmatan, ana rahmatul muhdatu ahada ilaina rahmatan. Ni ne rahmat da Allah ya baku kyautanta, yadda shi malam ya faɗi. Na'am.
Rasulan shafa'a du'a ana bi dawai.
Yawwa, rasulan shine badalin rahmatan. Wace irin rahama ce rasulan? Kai ma kad anzala alaikum zikran, wan me zikiri ya rabbi? Ce rasulan yatlu alaikum ayatul lahi bayyinat. To nan ma sai ce rasulan ne
shafa'a du'a ana.
Wanda ya warkar da cututtukan mu, addu'a jam'u da'i, addu'a na cututtukan mu bi dawa'ihi, da maganin sa alaihi salatu wassalam. Cututtuka na hissan, cututtuka na manan, annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya warkar alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya sauka Madina, ba garin da ake annoba da climate ɗinta yake da wahala, duk wanda ya zo Madina sai ya yi zazzaɓi kamar zai rasu, ga kwazazzabai, ga ramukan macizai, garin bai da daɗi. Lokacin ba sunansa ɗai ba, ba sunansa Madina ba, sunansa Yathriba. Ya ahla Yathriba la maqama lakum farji. Amma yana takawa da kafafuwansa masu albarka. Daga ran da aka goge wancan suna, duk sunan da zai yi daraja a duniya sai an aro masa daga sunan birnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka ce Madinatu London, ana ji Madinatul Qahira, ana ji Madina, Madinatu Dubai, Madina. In kaga Al Madina da alif da lam, kar ka tambaya, na manzon Allah. Duk wanda ba na annabin ba sai a cire alif da lam, a ce Madinatu London, Madinatu Paris, Madinatu Dubai, Madinatu ina. Amma inna annabi ne Al-Madina, birnin nan, ba sai an kama suna ba, ba sai an hada da London ko wani abu, birnin nan kamar shi kadai da birni, ragowa duk aro suka. To kaga shafa'a du'a ana bi da wa'i, yayi addu'a ya ce Allah ka kwashi annoban Madina gaba ɗaya ka tattara, kuma hakan aka yi a ƙarshe. Dan daga ba Allah ya karɓi addu'an, ya warke mana cututtuka na ma'anan, na imani, na kafirci, cutan kafirci, cutan munafinci, cutan duk ya warkar, ya kawo imani sallallahu alaihi wasallam. A jika kuma ya warkar. In ba a da lafiya alaihi salatu wassalam, har bayan ya bar duniya, kamar yadda muka karanta jiya, akan jiƙa rigunansa a sha a warke alaihi salatu wassalam. Sai da Aisha takan fito da riguna wanda har yanzu rigunan suna nan a duniya har yau, akan jiƙa su a sha. Ba halittar da ta bar duniya shekara 1400 ka samu takalmin halittar, ba ta, ba ta. Ko mutum kai ko mala'ika ne yau ba za a nuna ka ga rawaninsa ko ga wani abin da ya shafe shi ba, babu, sai annabi Muhammad. Ko ba sarake ba, akwai sarakunan da suka mallaki duk duniya, amma wai ba su yi tsadan da za a adana kayayyaki su, takalma, rawanna, riguna ba, sai shugaban halitta. Addu'a annabi da waina.
Jazallahu khairan nas khairan jazai.
Jazallahu khairan nasi khaira jazai. Alfazazi ya ce Allah dai ya saka wa fiyayyen mutane annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khaira jazai, da sakamakon da bi kowanne daraja, yadda ya fi kowa daraja. Allah in ka zo saka masa a maimakon mu abin da ya mana, ka saka masa sakamakon da ya fi kowa. Hadisi ya zo cikin Mu'jam na Dabarani, Mujamul Awsat da Al-Mujamul Kabir. Sannan har yanzu a waɗansu malaman hadisin sun masu rawaici Wannan hadisi kamar Abu Nu'aym a Hilyatul Awliya'i ya kawo shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Dabarani ya kawo shi a Mujaz na Awsat, hadisi kamar ko na 200 da wani abu ne yan kai, ya kawo shi a Mujamul Kabir hadisi na 11,900 ne da ko da biyar ina tsammani. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala jazallahu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abdala bima huwa ahluhu at'aba 70 malakan fi alfi sabahin aw kama qala ma zamana. Duk wanda ya ce Allah ya faɗi wannan ibara, ya ce Ubangiji ka saka wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda ka saka wa duk wani annabi, fiye da abin da wani ya cancanta, to ya wahalar da mala'ika 70, a wata riwaya 70 katiban alfa sabahi, ya wahalar da mala'ika masu rubutu kiraman katibina guda 70, sai sun yi safiya 1000 suna rubuta mala'ika safiya 1000, kuma hakan ya wahalar da su. Sau ɗaya bai faɗa, in ya sake faɗin wani sai an sake maimaita safiya 1000 suna rubuta mala'ika. Jazallahu anna nabiyana wa sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma. To shine ce jazallahu anna khaira, jazallahu khairan nasi khaira jazai, fi yan sakamakon sana.
فآثاره أنوارها تتفلج.
Fa asaru, abubuwan da ya bar mana na shari'a, a anwaruwa hasake, wato jam'in haske kenan, ka san da Hausa ba jam'in haske, sai dai a ce hasake watakila. Anwar jam'u nurin, wato hasaken abubuwan da ya bar mana na shari'a tun da na Qur'ani har na sunna har na sira har na abin da ya bar mana, to bata gushe ba ta taballaji suna haske.
هو الطاهر المختار من كل طاهر يناسك منه أولا قبل الآخر أتى بكتاب ليس من قول شاعر جلاسة على الشراك عن كل ناظر فالهادي فيها منهج ليس ينهج هو الطاهر المختار من كل طاهر.
Huwa tahirul muktaru, annabin nan shine mai tsarki wanda Allah ya tsarkake shi. Allah yana bibiyan annabi da tsarkakewa, daman tuntuni a mai tsarkin sa yake. Amma a turo mala'iku yana da shekara 2, yana cikin shekara 2, su kwantar da shi a Banu Sa'adi, su fede kirjinsa, su ciro zuciyar, saboda Allah na kishin zuciyar, su buɗe ta, ba don akwai dauɗa ciki ba. Allah nan ya fi komi tsada a halittar Allah, shi yasa Allah ke bibiya. A buɗe a cire tsokar da in wanda duk ba shi ba da ita ne ta nan ne shedan ke iya zuwa wa ɗan adam, shi shedan ba zai zo ba. To wai ko tsokar ma da shedan ba zai zo kusa da ita ba ce. Sannan a wanke, a liƙe, a maida jini bai zuba ba kuma da ransa. A maimaita wannan a daren risala, a maimaita wannan a daren Isra'i. A da Shehu Ibrahim Kaula ta an maimaita wannan ya kai wurare kamar su huɗu, shaqqu sadr inna. To huwa dahiru, annabi shine tsarkakekke,
المختار من
tsadadden Allah wanda shi Allah ya zaba. Yana faɗi cikin hadisi Imam Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi rahmatullahi alayhi, inna Allah astafa min bani Ibrahim Isma'il, wastafa min bani Isma'il Kinana, wastafa min Kinana Quraishan, wastafa bani Hashim min Quraish, wastafani min bani Hashim. A wata riwaya fa ana khairun min khiyarin min khiyar. Allah a cikin yayan Annabi Ibrahim ya zabi Isma'il, a yayan Isma'il ya zabi wato Kinana, a yayan Kinana ta ya zabi Quraishawa. Firu shine ba Quraish, shine Quraish din, haka malamai suke cewa. Firu dan Malik dan Nadar. To ya zabi Quraishawa, a cikin Quraishawan ya zabi Banu Hashim, a Banu Hashim kuma ni ya zaba in gishe ta, da haka ni ne zaɓaɓɓen zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. Huwa ɗahirul muhtaru, shine mai tsarki kuma zaɓaɓɓe, min kulli ɗahirin, daga kowane mai tsarki tun daga kakannin. Sannan wani hadisin yana faɗi har yanzu cewa ya zaɓe shi daga iyaye kakanni masu tsarki.
Lam yazal rabbi yanquluni min aslabin tayyiba ila arhamin tahira min ladun Adam wa Hawwa ila Abdullahi wa Amina musaffan muhadhaban la tatasha'abu shu'batan illa kuntu fi khairihima wama massani shay'un min amri jahiliya. Yana cewa Ubangiji na bai gushe ba yana zaɓon daga tsatson mazaje masu tsarki, ya sauke ni mahaifan uwaye masu tsarki, tun daga Adamu da Hawwa'u har zuwa Abdullahi wa Amina, musaffan ina tacecce, muhazzaban kintsatse, la ta tasha'abu shubatani, a kakanni na ba a taɓa rassa su an samu rassa biyu ba har sai na zama cikin reshen da ya fi daraja. Illa kuntu fi khairihima a tsakani wa ma massani shay'un min amri jahiliya, duk wani abu na jahiliya bai taɓa shafana. Sun haɗu ne wato an min nikahin la min sifahin, daga aure ne ba daga mu'amala na rashin aure ba har abada, tun daga Adamu da Hawwa har Abdullahi da Amina, min kulli tahir. Na'am.
ينسيك منه أولا فضل آخر.
Yunassika minhu awwalan fadlu akhiri. A annabi ne kawai in ana lissafa maka darajojinka, wallahi in an faɗi na farko to kan a gaba a faɗi na gaba, saboda rikicewa sai ka manta na farkon ba da saboda sun yawa. Sannan har yanzu yunassika minhu awwalan fadlu akhiri, annabi a martabarsa in an faɗi darajojinsa to waɗanda suka zo awwalan min al-anbiya'i suka zo awwalan, shi ya zo akhiran, to sai ya mantar da kai darajojin saboda darajojinsa da aka faɗi.
أتى بكتاب ليس من قول شاعر.
Ya zo da littafi Alƙur'ani da Allah ke taskiya wa littafin, wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallar dare a Makka, wani kafiri ya zo yana wucewa ta bayan katanga, da ya ji karatun ya ratsa shi sai ce kai, wannan ai waƙa ne. Sai aka zo daidai wannan aya, sai ya ji annabi ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir, wannan ba zancen mawaki ba ne, qalilan ma tu'minu. Sai ce to in dai ba waƙa ba sai dai ya zama bokanci kenan. Sai ce wala bi qawli kahin qalilan ma tazakkaru, ba zancen boka ba ne, wa kaɗan daga cikin ku nake wazantuwa. Sai ce to in dai ba waƙa ba, ba zancen boka ba, to menene? Sai ce tanzilun min rabbil alamin. Menene tambaya ko? Saukarwa ne daga ubangijin talikai. To shine atabi kitabin laysa min qawli sha'iri wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Yana bin shi so to Yasin ba mu koya mar waƙa ba kuma bai kamace shi ba. Wata rana in zai kokoyi waƙan mawaƙan da Abubakar da Umar suna zaune, sai kafiyar ta zo ba yadda aka yi ta ba. Yana kokoyin waƙan sa tubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, cikin waƙoƙin mawaƙan jahiliya ne. Ana ji wata ya ti kamil akbari malan tuzawwaji, ana ji ko haka baitin yake, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akbari ma lam tuzawwaji. To shi ya zo faɗa sai ce satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yati laka ma lam tuzawwaji min al akhbar, haka zai faɗa. Sai Abubakar ce ashhadu annaka rasulullah, ni yanzu ma na da tabbatarwa wa ma allamnahu shira wa ma yanbaghi la inna illa zikrun wa qur'anun. Ya sallah ga fa yadda mawaƙin yake faɗi, ya zo Nana ta sai ya faɗi shi da yadda ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To ana samun irin wannan dan ya nuna shi Allah ya tsarkake shi daga wannan girmamawa Allah ya mar, saboda inda ƙurewar fasahar Larabawan Hijaz take shine a waƙa. To idan bai ɗoru akai ba aka goga, kamar ma akwai sa'a kenan ko? To annabi ya wuce wurin shi ba mawaƙi ba ne. Bayan kuma ƙarshen abin da za ka miƙa a matsayin takardarka na iyawa a waƙa a jahiliya, ka yi rantsatsiyar waƙa mu'allaka da za a rataye ta a Kaba, to wannan shine certificate ɗinka. In baka kai a rataye certificate ɗinka a Kaba ba, kai baka isa ba, kai ba malami ba ne a mawaƙan Larabawa. Al-mu'allaqat ɗin nan ba su wuce guda bakwai ba. Ana ji a ce na Imrul Qais, na Antaratu dan Shaddadu, na to haka dai irin su Amr ibn Kalsum me alala yaj'al ahadun alaina Fa najal fawqa jahil jahilina idza balagal gulamu lana fidaman takhiru lahu aljababiru sajidina. To sai in ka kai kan katra tsatsai, sai a ce kai waƙan ka tara su a rataya ta ka. Annabi har aka bi sallallahu alaihi wasallam wayannan suna rataya ka ba lokacin sallallahu alaihi wasallam. To shi in bai ɗoru ba ya tsarkaka ga barin wannan, sai a zo ana gwadawa da na annabi da waƙan wani. To annabi ya wuce wannan, ma Allah na shi laysa min qawli sha'i. Muje.
جلا سدى الإشراك عن كل نازل.
Jala.
جلا سدى الإشراك.
An kulli nazil. Sadawul ishraki jala, wato tsatsa na shirka na hada Allah tare ya dauda tsatsa. Jala ya kau an kulli naziri ga barin duk wani mai gani zai ga gaskiya ta bayyana, ƙarya ta kau.
فإلى فيها منهج ليس ينهج.
Sai ya zama wato a wurin gaskiya ta samu hanya wanda ake bi, wanda ita ce hanya daidai wanda ba za a barta ba.
تأخر بأسا وفضلا مقدر من النجم عذابا من الغيث أكرم من الأب أعلى من الأم أرحم جميل جليل في القلوب مؤثر به العرب تزهو ولو تبعد تأخر بأسا وهو فضلا مقدر.
Ta'akhkhara ba'san, annabi ya jinkiri a aike, shine khatimul anbiya'i, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin alayhi salatu wassalam. Ta'akhkhara ba'san, ya zo a ƙarshe, ya yi jinkiri a naɗowa a aika, ma'ana an aiko shi wurin al'umman nan na duniya gaba ɗaya bayan an gama aika annaba, amma wawa fadlan muqaddamun, a falala kuma shine a gaba. Lokacin da Allah ya zo lissafa wato lamba ta ƙololin hierarchy na annabawa, sai ce wa iza kan zamina nabiyina misaqan wa minka, ya fara da shi bayan kuma ta akhara bisa, amma sai ya fara shi sannan wa min nuhi. Kaga Nuhu shi ya riga su duka zuwa, amma annabin da ya zuwa ƙarshe sai aka sashi a farko. Sannan wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga da za a bi tarihi sai zo wa Isa ibn Maryam, sai zo wa minka bayan wa Isa ibn Maryam, tunda bayan Isa ya zo, amma sai aka ce wa minka. Kaga wa fadlan muqaddam.
من النجم أهدى بل من الغيث أكرم.
Minan najmi ahada, Laraba sun saba a da in za su yi tafiya a sahara, ka san yanzu in ka biyo titin nan sai ka ce idan na wuce kasuwar duniya, kafin na zo Riga Cikin, kafin nan kuma akwai wani gari ya kawada, kafin nan akwai wani ƙauye kaza, akwai waye waye. To saboda akwai ƙauyukan ne, su a sahara ba dama ba hagu ba gari, gabanka sahara, baya sahara, dama sahara, hagu sahara. Da me za a gane hanya? Da tauraro. Sai dare yayi ake tafiya. Akwai masana taurarin suke jagorantar tafiya. Ana ce musu da Larabci, ana ce guda su kharrit, da yawan su khararit. Lokacin da mai tsira da aminci sallallahu alaihi wasallam zai hijira, sai da aka nemo Abdullahi ibn Urayqit, wanda masanin taurarin ne, ba ma musulmi ba ne, shi ya jagoranci tafiyar saboda annabi ya daura mu kan sababi, shi bai buƙata, amma dan ya daura mu. Shi duk rayuwarsa na duniya koyarwa ne, ba wai yana a makaminsa na makamin hakikatul muhammadiyya ba ne, koyarwa ne. Ba don koyarwa ba mu ba mu isa annabi ya samu a cikin mu ba. In dai mala'ika Jibril ba zai zo mu kwana tare, mu zauna tare, ya ja mu sallah ba, saboda yana can kwaloli, to annabi na sama da shi. Ana gane wannan? To sai ya zama da taurari suke gane hanya. Shi yasa Alqur'ani ke wa alamati wa bin najmi hum yahtaduna. Da taurari suke gane hanya. To wannan tauraron mai gane hanya a dare a sahara, annabi minan najmi ahada, ya fi wannan tauraron shiryarwa. Saboda shi tauraron ba zai kai mu aljanna ba, ba zai kai mu gidan tsira a lahira ba, iyaka garin mu zai kai mu ya aji. Amma annabi daga nan har gidan aljanna, wallahu ya ila daris salam, ba tauraron da zai kai ka darus salami. Annabi ahada minan Najm wawa bal Kai ba, wato bal nan yana nufin ba wai bal ya kauda wancan ba ne, a'a, ƙari akan wannan har yanzu.
من الغيث أكرم.
Minal gaifi akramu, annabi ya fi ruwan sama kyauta. Ruwan sama saboda tsabin kyauta ba bai jira ku kwanuka, kawai zai ba da zubarwa a ƙasa ne, mai tara ya tara, wanda ba zai tara ba shi ya bayar kyauta.
Ta wani mai kyauta mai zubarwa a ƙasa in ba ruwan sama ba? To annabi ya fi shi karamci, don duk mai kyauta yana buƙatar hannu ya miƙo, sannan ba zai zuba a ƙasa ba sai ruwan sama. Shi kaɗai ke zuba arziki a ƙasa. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan. Anan bai ce ma'an ba ma, bai ce mataran ba, rizqan. Wa ma yatazakkaru illa man yunib. Allah na saukar muku da arziki daga sama ya zuba ƙasa, ruwan sama kuma yake nufi. Ana ganewa? To annabi minal gaisi akram, ya bi ruwan makaramci.
من الأب أعنى.
Bal min al-ummi arham. Annabi ya fi uba tausayin, ya fi tausayin mu akan yadda uba ke tausayin mu. Yana ce ana indakum, ana lakum kaman zilatul walidi, ina nan tare da ku al'umma ta kamar yadda uba yake da 'ya'yansa. Ina ƙoƙarin in kwato kar ku shiga jahannama, kuna faucewa ne, ina ƙoƙarin kwato ku dan kar ku je. Yadda uba ke kaɗo 'ya'yansa yana janye su, yana janye su kar su faɗa haɗari, haka nake muku. A cikin ayat suratul Ahzab da ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi dukkan mu'minai cancantan kansu da kansu. Iyayen matansa kuma uwayen mu'mine ne. A cikin mushaf na Ubay ibn Ka'ab ya buɗe baka ya rubuta wa huwa Abul lahu, shi kuma uba ne gare su. Shi yasa rubuta cikin baka dan ba cikin nassi ba ne, kamar wani riwaya ƙarin bayani ya samu wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta shi dan kar ya banta cikin masahib na sahabbai. Ana gane wannan? Ba a sallah da irin wannan saboda ba cikin ainihin nassin Qur'ani yake ba, fassara ne, amma dai sahabbai suka rubuta dan kar su manta. Shi uba ne, to ya ma fi uban jin kai minal bal minal kaga jin kai irin na uwa, to ya fi ta ar'amu. Yadda ake cewa namiji ra'uf, mai jin kai, bil mu'minina ra'ufur rahim, manzo Allah kenan ko? Mace kuma sai a ce al'ummur ra'um da mim. To shi bal minal ummi ar'am, in ar'am wannan arhamu ne na rahima, ana ganewa? To ya fi uwa yadda uwa ke jin kanta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya gwada sahabbai jin kan Allah, sai ya ce musu, sai ya ga wata uwa a wurin inda aka musun yaƙi ne, ta tashi cikin kiɗima ta ɗauko jaririnta maza maza yana ihu, ta manna shi a mama yana sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, da Allah kuna ganin wancan matar da ta ɗauko ɗanta da sauri ta take bashi mama, za ta iya jefa shi a jahannama? Za ta jefa shi a wuta, hurarriyar wuta na duniya? Suka ce ina ya Rasu wallahi, sai inda ƙarfin ta ya kare, sai inda ƙarfin ta ya kare. Suka ce wallahi sai inda ƙarfin ta ya kare. Ya ce to wallahi Allah ya fi jin kanku aka yadda wannan uwar ke tausayin ɗanta. To annabi ya fi uwa jin kai alayhi salatu wassalam.
جميل جليل في القلوب معظم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam jalilun, wato bawan Allah da Allah ya girmama shi ya ɗaukaka darajarsa. Jamilun, kyakkyawa ne na tajalliyatu, yana da tajalli na jamala, yana tajalli na jalala. Ran da na jalalar, wato abin da ban tsoro. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a yanayi na jalala, ana ta masa tambayi, ya ce saluni, kowa ya tambaya, duk ma mai son tambaya tambaya, fa wallahi ma min shay'in lam akun arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha, hatta aljannata wan nar, wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil quburi ka hay'ati aw ka fitnati ad-dajjal, yuta ahadukum fa yuqalu lahu ma za taqulu fi hadha ar-rajul, fa amma al-mu'minu aw al-muqin fa yaqulu hadha Muhammadur rasulullah جاءنا بالبينات والهدى فآمنا به واتبعناه، فأما الكافر أو المنافق فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلت. حديث mai tsawo ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku tambaye ni, kowa ma tambaye ni. Ana sai ce sahabbai sun razana ranan, kowa ya lulluɓe kansa, ga tsuru usahum wa lahum haninun, kowa ya rufe kansa ya sunkuya, sai dai ka ji karaji kawai. To sai yake cewa wallahi ku tambaye ni, ba abin da da ban sani ba, kai ba abin da da Allah bai nuna da ido na na gani ba, face ya nuna mun a nan inda nake tsaye, hatta aljanna da wuta. Da haka komai kuna iya tambaya. Yace an mun wahayi cewa in kun mutu kun je kabari, Allah zai fitine ku, zai jarabe ku a kabari Fitina mai ban tsoro kamar yadda fitinan Dujal a ƙarshen zamani. Za a tashi ɗayan ku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nuna masa ni, in ji manzon Allah. Sai a ce, me zaka ce dangane da wannan mutum? Ya ce mumini ko mai yaƙini sai ce wannan Muhammadu manzon Allah kenan. Ko bai zamani da shi ba, ko bai taɓa ganin sa ba, zai gane. Dan da idon zuciya yake gani. Wannan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shari'a da bayanai filla filla, mun yi imani mun bi shi. Kafiri ko munafiki zai ce wallahi ban sani ba, ni ma na ji mutane suna magana, ni ma na faɗi yadda suke faɗi. Yace shi muminin da ya gane Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce masa to jiyo nan, sai a nuna masa hannu hagu inda jahannama take, ce kaga can, kaga wuta balbal, to da can ne gidanka, amma tun da ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam an fasa, jiyo nan dama. To ka san ko ba ce kalli dama ba, an fasa shiga wuta kawai ya mai da kabarin ma aljanna, ko bai mayar ba? Fasa shiga wuta akwai farin cikin da ya gashi. Ana gane wannan? To amma sai ce jiyo dama, kaga can inda ake walkajami aljanna, to yanzu nan ne gidanka. Sai a ce masa nam salihan, kwanta kai baccin ka jira Musa ƙaho na alkiyama, dama mun san kai mutumin kirki ne. Fa yuwassa lahu fi qabrihi qadru 70 zira'an, sai a faɗaɗa kabarinsa gurgudan zira'i 70. Yace amma kafiri ko munafiki duk wani la adri ina, sai shi kuma a nuna masa gidansa na aljanna. Kaga inda ake warkaje mutum da nan ne naka, amma yanzu tunda baka gane shi ba an fasa. Jama'a ku duba fa, am lam ya'rifu rasulan fa hum lahu munkiruna. Tunda baka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam an fasa, fasa wan kawai ya mai kabarin jahannama. Ko miliyan 100 yau aka baka aka ƙwace a yau din, ai wata sabuwar jahannama ne da gyara ma da baba ko sisi ba tana aljanna, sai aka ce an fasa kuma. To kuma ba ramin zai sace dubo can jahannama, yanzu can za a kai ka. Shi kuma faidayya alaihi qabruhu, a matsa kabarinsa har sai har karkarinsa, hatta taktalifa adla'u, sai har karkarinsa sun shige juna haka a kabari, ai ta dukansa, Allah ya kiyaye. To wannan shine menene baitin jamalarsa kenan, jalala kai, jalala. To jamalarsa kuma a nakamanni, kamar yadda yake da jalala haka yake da jamala. Jamalarsa na kamanni yana da kyau, yana da daɗin zama, yana da komai na yanayin hali. Kuma ran da aka yi tajallin jamala a annabi ayi, wato jama'a, yaro ƙarami ma mai wasa da tsuntsu ana ce masa Abu Umayr, sunansa ne Umayr, annabi ya sa masa Abu Umayr. Yaro ne kamar sa su Anas ibn Malik, yakan zo fada Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsuntsu, yana wasa da tsuntsun shi. Wata ran ya zo ba tsuntsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Umayr, ma fa'ala an-nughayr, ya Aba Umayr, ma fa'ala an-nughayr. Abu Umar, yau ina tsuntsunka? Yau ban ga tsuntsunka ba, baka zo da tsuntsunka ba yau. Ka duba fa, yanzu ko gaban limamin garin nan yaro a buɗa mar ya shigo da tsuntsu yana wasa da shi, ai kaga almajirai su cika hannu da shi yanzu su yi waje da shi, su tsatsala mar dorina, sai gaban liman din ne kamar wajen sa tafi makaranta, ba ga su ce ba. Amma jamala na manzon Allah, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalin kamala. Wani lokaci mace za ta zo tsohuwa, ya Rasulullahi, udullahi yukila lil janna, ka roƙa mu Allah shiga aljanna. Sai cikin raha sai ce da la yadkhulul jannata ajuzun, ki haƙuri, tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai ta fashe da kuka, sai ce ku gaya mata ba wai ba za ta shiga wani, a sai an mai da ta budurwa sannan ta shiga. Inna an shana wunna insha'an faja'alna wunna abkaran urban atraban li ashabil. Kaga jamala ne wani. Wani katon mutum ya zo ya ce ya Rasulullahi, a bani raƙumi, kaga yadda nake nan, sai a bani raƙumi mai ƙwari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna hamiluka ala waladin naq, kar ka damu, za mu baka ɗan raƙumi. Ba ya Rasulullahi, dube ni ba, ai abin da inda da Hausa sai ce wani kasi amale, ai ƙaramin raƙumi ba zai ɗauka na ba, ya Rasulullahi, dube ni shirke ke da ni, yaushe ɗan raƙuma zai ɗauke ni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai ka dai wani katon raƙumin da ba raƙuma ta haifa ba. Daman katon aka yi niyan bashi, amma an lura shi ya ga girman jikinsa ne, shi annabi ya ce za mu baka ɗan raƙuma saboda a ɗan yi raha. To yakan yi wannan. Akwai zahir ba ƙauyen nan da yake kawo kayan sayarwa Madina, annabi zai shigo kasuwa ya zo ta bayansa, abin nan fa da ake ya sa hannu ya rufe idanun shi. Shugaban halitta, kaga jamala ne wannan. Yana ta wane ne, wane ne? Sai annabi ya ce, ya ɗaga hannu ya ce man yashtari hazal abda, wa zai sai wannan bawan?
Ba daɗi ya kama shi, ya ta mummurza kansa a jikin manzon Allah, ya ta mummurzawa, ya ce idan tajiduni ya kasidan ya Rasulullah, idan tajiduni kasidan ya Allah, in dai har na zama kayan sayarwa a wurin ka, ai kuwa kayan sayarwa farashi ya faɗi, ai ba za a same ni da kima ba ya Rasulullah, ai zan ban da tsada. Annabi ce anta inda Allah laysa bikasid, kai a wurin Allah ba mai arhaba ne, mai tsada. To kaga irin wannan jamala ne, jalilun jamilun. Na'am. Fil qulubi mu'azzamu, abin girmamawa ne a zukata alayhi salatu wassalam.
به الأرض تزهو والبرية تبهج.
Bi
به الأرض تزهو.
Yawa, da shi ne ƙasa take alfaharin takama, ita fa ta ɗauke shi, tana yi wa sama takama cewa ita ta ɗauke shi, cewa ta fi sama samun rabo. Ta zuwal mene?
والبرية تبهج.
Yawa, halitta kuma gaba ɗayanta tana cikin farin ciki.
به نهى الله السبيل وأوضحها وزعها بالأهواء فتزحزها، فلله ما أجل وأركى وأقوى، جميل كنور الشمس في البر الساوي بالضوى، وأرجوك ما لك النسيم فنفسه. به نهى الله السبيل وأوضح.
Bihi na hajallahu, da annabi ne na hajallahu sabila wa audaha, wato da annabi ne Allah ya fitar da hanya, na hajallahu sabila wa auda, ya kuma bayyana hanyar.
وزحزح بالحق الهوى فتزحزح.
Ya kauda son zuciya, wa zahazaha bil haqqil hawa Dolen ya son zuciyan shi ma ya kau.
فتزحزح.
Wato da larabci idan ka ce na kau da abu ya kau, akwai na kau da shi ya ƙi kauwa. Zaza hu fata zaza, kaman ka ce kasara hu fan kasara. Ana ganewa? Qata'ahu fan qata'a. Akwai cewa hawala qata'ahu falam yanqadi, na yi na yi in yanka shi ya ƙi yankuwa. Hawala faslahu falam yanfasil, na yi na yi na raba shi gida biyu ya ƙi rabuwa. To sai bi zaza Allahul hawa fata zaza, ya kauda ƙarya kuma ƙaryar ta kau dolanta.
فلله ما أجلى وأزكى وأفوى.
Falillahi Ma falillahi ma ajla, mamakin abinda Allah ya bayyana,
ما أجلى. وأزكى.
Wa azka, ya tsarkake.
وأفوى.
Wa afuwa, ya zuba mar kamshi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
جميل كنور الشمس بالساوي.
To inda yace ajala jabinun kenan, ya bayyana ajala fa'ilin jabinun, falillahi aska, wato Allah ya tsarkake ya haskaka goshi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نور الشمس بالساوي بالضحى.
Ya bayyana shi yadda ka san wato safiyar rana, safiyar walha, lokacin da rana ta yi haske da walha ɗin nan.
وأرض كما لاقى النسيم البنفسجي.
Wa arfun, yawwa, da turare shi kuma kama laƙan nasima, yadda ka san lokacin da iska ya gubi ya bigi nafsaju, ɗan itace ne wani mai ƙamshi ana ce masa nafsaju.
لولا وسمت الذي دل فضله على موت الإله وخله عظيم وآخر لذلح كله جزيل ويغشى البرية كله فلا البسط مقبول ولا الباب مرتجو لم يأتي وسمت الذي دل فضله.
Lahul hadiyu wasamtu, annabi sallallahu alaihi wasallam shiriya nasa ne, shiriyarsa tafi kowace shiriya. Yadda Allah ta kulina hudallahi huwal huda, to hudallahi na hannun annabi yake. Wasamtu,
وسمت الذي دل فضله.
To samtu hali mai kyau, hali yanayi mai kyau shine as-samt, da sin ba da sadi ba, da sin. To wasamtu
وسمت الذي دل فضله.
Wanda fadalarsa ya nuna, ya bayyana daraja annabi sallallahu alaihi wasallam.
على أنه حب الإله وخله.
Yayi nuni ga cewa annabin nan fa shine masoyin Allah kuma shine killu, ya haɗa wato mahabba da hilla, shi habibullahi ne kuma Khalilullahi. Ya zo cikin hadisi ta law kuntu muttakhizan, Bukhari ya kawo cikin manaqib Abi Bakr, kitabul manaqib, babu manaqib Abi Bakr as-Siddiq, Ya kawo hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam: "Law kuntu muttakizan khalilan lattakastu Ababakar, walakin ukhuwatul Islam." Yana cewa inna sahibakum la Khalilullah. Da ina ɗaukan badadi, da na riƙe Abubakar a matsayin badadi, amma yan uwantaka na musulunci ya isar. Annabin naku badadin Allah ne. Sahibukum, annabi yana iya faɗa, ya ce walakin na sahibukum. Allah na ya ce ma bi sahibukum bijin, amma mu ba mu isa. Sahabbai sun koyar cewa wani musulmi bai sai cewa annabi sahibukum ko sahibuka ba. Tare da kalmar fa bata da wani, bata implying wani rashin ladabi ko wani kalma mara daɗi, dan girmamawa. Wata rana wani ya taɓa gaya wa annabi, aka Khalid bin Walid ya kauda shi, yace kar ka ƙara faɗa. Ya nana ta ce in ka ƙara faɗa wallahi zan kauda ka, zan ma hukunci. Faɗa ya tashe shi. Yanzu inda Khalid ya zo ya ji maganganun da ake ga annabin nan, da na ga yau ana zanga-zanga a Kano, ai kaga mutane da yawa da zai sai wasu ba su ba. Tunda shi wannan bai faɗo wata magana da ta kai ɗaya bisa miliyan don sahibukum, alƙur'ani ma ce ma bi sahibukum bin jinna, ma abocinku. Amma wannan ya ga annabi, sai Khalid ya ga kamar akwai raini a ciki. To wannan shine koyarwar sahabbai, kuma shi ya kamata al'umma ta tsaya a kai, yadda suke ganin girman manzon Allah. Na.
عظيم وخير الخير كله.
Azimun.
عظيم النهى.
Yawwa, annabi mai girman hankali ne, yana yadda ke inna fi zalika laayatin liulil nuha. Hankalin annabi abi na kowa girma, shi yasa Allah ya zaɓe shi ya zama shine jakada tsakanin Allah da bayi.
خير الخير كله. خير الخير كله.
Khairul lizil kulli
الخير كله.
Lizil khairi kulluhu. Annabi alkhairi ne ga duk wani ma'abocin alkhairi.
جزيل النهى يغشى البرية كله.
Annabi mai yawan kyauta ne, jazilul luha yakshal bariyata zilluhu. Mulkinsa da ya shimfiɗa, gwamnatinsa ya ba da kariya, ya lulluɓe dukkan halitta cikin aminci. Bayan ya kafa gwamnati a Madina, da ya rasu sahabbai suka karɓa, sai ya zama daga lokacin an kauda zaluncin da da fir'aunonin duniya ke wa mutane. Kowa ya zama cikin inuwan shari'a, shari'a ta ba shi kariya, ba mai taɓa shi, ba mai taɓa mutuncinsa, ba mai taɓa dukiyarsa.
ولا البسط مقبوض ولا الباب مرتج.
Sai ya zama tafin hannu na kyauta bai zama a dankare ba. Annabi saboda buɗewan tafin hannunsa, wata rana yana gida, wata mata ta turo ta ce tana buƙatar kuɗi, ba ta da kuɗi ta da 'ya'yanta. Annabi sallallahu alaihi lokacin ba samu kuɗi wurinsa ba, sai ya aika a gaya mai, sai ta ce ita fa ko rigansa ne a bata za ta je ta sayar. Sai ya cire rigan ya bayar, ce a kai mata. Ke ya zama rigar da ake tare da ita a jika a lokacin ba zai yi a fita lokacin sallah yayi ba, kuma ita kaɗai ce rigar na jikinsa, ba irin wacce za a fito a fita sallah ba. Ana ji na? Bilalu kuma ya kira, mamu kuma na jira. To a dalilin haka ayat suratul Isra'i ta sauka: wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tasda kullal basdi fataquda maluman masura. Dalilin sauka ayat. Ya sallahi dama halinka baka dankale hannu. Eh, haka ne, ba za ka dankale hannu zuwa wuya ba. Allah ma ya san ba za ka yi ba, ba a haka. Amma kuma kar ka buɗe duka buɗewa yadda kai yanzu, ya zama gashi ka bata, ka kyautar da rigan, kuma lokacin ibada yayi ba daman fita. Sai da Aisha tace ba inda na koyi kyauta sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ita an yadda cewa in aka bata da dukiyar da ba ta bayar da komai ba. Ɗanta Abdullahi har ya taɓa cewa kai wannan uwar tawa gaskiya dole in mata abin da malaman fiqh suke kira wato in mai da ta mahjura, in sa mata kariya kan dukiyarta, ba za ta taba ba sai in mun sa hannu, in an bata dukiyar zai kare. Wallahi ta ce to daga yau ta fi shi da shi tun ne mata haka. Ya ana ta kyauta ba ta ƙara masa magana ba har sai abin da hali yayi, sai in an yi wani nuzuri na bakaci. A nan ne aka samu dangin sai da Amina Banu Zura, Abdullahi Zura ya ɗebi su jira Allah ku je ku kama mun kafa ku rarrashi uwata ta yafe mu. Sannan ta ce ta a biya nuzuri, ya ce ya biya, ko hajji ne ko dabbobi za a yanka ko me zai biya. To shine walal basdu bai taɓa rufe ƙofa ba alayhi salatu wassalam. Shi kaɗai ne wanda ya mallaki duniya bai da mai gadi. Ba a taɓa mai da ƙyaure aka rufe ba saboda wani na sallama, ba a taɓa yi ba.
إذا ما جفاك الدار فاستعد عدله، وإذا خلفك السوء فاستسق فضله، يربيك منه إن تحريت فضله، جزيل وتغشى البرية ذله، فلا الفصل مقبول ولا الباب مرتل. إذا ما جفاك الدار فاستعد عدله.
Idan ma jafaka daru, idan zamani ya maka irin halin nasa na zalunci, jafaka daru, to ya tashi abun nan, inda ya cuce ka, to fasta'di Allah, nemi adalci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإن أخلفتك السوء فاستسق بذله.
A lokacin da gajimare riƙe nasa hadirin ya kibadawa, ya saba ma alƙawari, shine akhlafaka suhubu, to fassaski Ka nemi kai istisqai, addu'ar neman ruwa ko, to nemi kyauta daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya isar maka, dan yatsunsa ma sun fi damina, suna zubar da ruwa in ana buƙatar ruwa.
بذله. يربيك منه إن تحريت فضله. يربيك منه إن تحريت فضله.
Yuraffika minhu in taharraita bazlau, in ka nemi kyauta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan kyautan zai ishe ka, ya biya maka duk abin da kake buƙata, zai wadatar da kai.
منه جزيل اللهاء تغشى البرية ذله.
Jazilul luha yuraffika, kaga fa'ilin kenan. Jazilul luha, yawan kyautansa da aka faɗi a bayan nan, to ya ishe ka, zai wadatar da kai. Me gaban jazilul luha?
البرية ذله.
Takshal bariyata zilluhu. To kaga zai zama inuwarsa, inuwar ikonsa ya takshal bariyata, ya lulluɓe dukkan halittar Allah wanda yake ba su adalci.
ولا الفصل مقبول ولا الباب مرتجع.
An sake kwatawa dai, falal bazlu maqbudun, falal basu maqbudun, kyauta na tafin hannu ba a damƙewa lokacin da wani ya zo ya ce yana buƙatan taimako a wurinsa, babu a lokacin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ciyo bashi, kar ka rubuta sunanka, ka rubuta sunana, in lokacin biya ya zo a karɓa. Umaru ya ga abun shugaba ya wuce iyaka, ya daka mutum tsaka dala da suka ba mutane waje. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da shi, ka zo karɓa, bai da shi ko a ce wai bashin ma ka je ka ciyo a rubuta sunan Annabi, waye kai? Kan mutane kuna so mu ku riƙa matsawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a ga fiskarsa ta yi wani iri, bai ji daɗi ba. Abdullahi Rawaha na wuri sai ce anfiq ya Rasulullah wala takhsha min zil arshi iqlala, anfiq ya Rasulullah wala takhsha min zil arshi iqlala. Ka ciyar ya Rasulullah, kar ka ji tsoro daga Ubangiji al'arshi ko zai rage abin da yake baka, zai ci gaba. Sai mun bushe ce haka aka mu, haka aka mu, haka aka mu, biya za umirtu, biya za umirtu. To kaga haka kenan, falal basu mabudun wal bai taba kulle kummai da ƙofa ba.
بشارته موجودة قبل خلقه، ولا بد يذاقه بعد خلقه، رؤوف إذا والزمان برفقه، جواد إذا وما الجماع ببلغه، ففي كفه بحر لا يتموج. بشارته موجودة قبل خلقه.
Bisharatu albishirinsa, wato albishirin da ake masa alaihi salatu wasallam, mawjudatun samimmiya ce qabla khalqihi, kafin ma sai da Amina ta haife shi a Makka, albishirinsa ya gabato. Annabi Isa yana cewa wa isqala Isa ibn Maryam, alqur'ani ba mu labarin Annabi Isa ga bani Isa da wa isqala Isa ibn Maryam ya bani Isa da inna alaikum musaddiqan lima bayna yadayhi to bashiran bi rasul yati min ba'di ismu Ahmad, har da suna ya kama. To kafin shi kuma Annabi Isa ma yayi wannan albishir a Taura. Kafin shi Annabi Ibrahim ya roƙa rabbana wa asmi rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa alaihim kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Na'am, qabla khalqihina.
ولا خلق يذاقه بعد خلقه.
Ba wani hali komin kyansa wanda zai zama ya kauce wa halin Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan a karɓi shi a matsayin kyakkyawan hali, babu shi.
رؤوف إذا ألوى الزمان برفقه.
Ra'ufun, Annabi ya bi kowa jin kai a lokacin da iza alwaz zamanu biritfi, lokacin da zamani ya kau Wato ya kauda linzaminsa daga taimakawa jama'a, ma'ana zamani yayi mutane irin halin nasa ya musu rowa.
جواد إذا ظن الغمام بوجهه.
Annabi yadda fi kwajin kai haka yake jawadun, ya fi kowa kyauta. Iza me?
ظن الغمام.
Dannal gamamu bi wadqihi, a lokacin da gajimare na sarowar shi ma da ruwan sama.
ففي كفه بحر الندى يتموج.
A tafin annabi akwai makeken kogi na kyauta da yake mirginawa, shine tamawwaje da kasan igiyan kogi yake mirginawa. To shi a tafin hannunsa wannan katon kogin da fi maliyan duniya na kyauta ke mirginawa a tafin hannunsa, sai abin da ka ɗiba. Da kulli muta'arrid min al-buhuri wal awani, mai koko a cika mar, mai kogi a cika mar. In ka ga an ba kaɗan, muzubin ka ne kaɗan, ba wai dan ya ƙare ko an hana ka ba. Kai ka miƙo cokali za aka cika ma, da ka miƙo kogi ma cika ma za.
مكارم التقوى وتلك المكارم، وليل ويوم قائم ثم سائم، ولله منه ويقال جسائم، جليل المزايا هو الرسل خاتم، ولله برهان وللرشد منهج، مكارم التقوى وتلك المكارم.
Makarimu taqwa, wato karamci karamci na annabi sallallahu alaihi wasallam, karamci da yawa. To babban abin da ke kololi a ciki shine tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi inni la a'lamukum billahi wa akhshakum lahu, cikin hadisin Bukhari, a babin da yake magana kan waɗansu samari da suka je suna neman su ji labarin ibada na annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin sai da Aisha ce, tana cewa waɗansu mutum uku sun je gidan iyalan annabi, suka ce wai da Allah muna so mu ji labari ya yake ibada ne a cikin gida. Suka faɗi salloli, suka ce kan yi sallolin sadaka a 13, kuma wata ran yakan yi azumi kwanaki, wata ran ya daɗe na azumi har mu ce kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe bai sha ruwa ba, wata ran ko in ya daɗe na sha ruwa sai mu ce ya daɗe bai azumi ba, kuma yakan yi bacci wasu lokuta haka dai. Sai suka ce ka annahum taqalluha, in ji Aisha, ka annahum taqalluha, kaman sun ga kaman ka ibada, to ai suna ganin kaman za su ji an ce kwata kwata baya bacci baya komai, sai suka kaman ta yi kaɗan, shine taqalluha daga qalil. Sai suka ce kai shi da Allah riga ya ce masa la yakfira laka Allahu ma taqaddama ma ta'akhkhara, za mu haɗa kanmu da shi, kai ku tashi kowa ya nemi abin da zai ƙwace shi, ni na alƙawari daga yau ba zan ƙara baccin dare ba, sallah zan yi ta har gari ba. Wannan ya ce na alƙawari ba zan ƙara cin abinci da rana ba, azumi zan yi har mutuwa. Wannan ya ce ni ko na alƙawari ba zan ƙara aure ba. To da suka tafi, annabi sallallahu alaihi wasallam gida aka gaya masa, sai ya ce du'a taro a masallaci. Aka taru, ya hawo minbari, sai ya ce na ji an ce waɗansu a cikin ku sun je gidana sun tambaye yadda nake ibada, an gaya musu wani ya alƙawari ba zai ƙara baccin dare ba, wani ba zai ƙara ci da rana, wani ba zai ƙara aure ba. To ku sani, wallahi inni la a'lamukum billahi wa la akhshakum lahu, na fi ku gaba ɗaya sanin Allah kuma na fi ku tsoron sa. Lakinnani asumu wa afdir wa aqumu wa anam wa atazawwaju bin nisa'i, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ni ga yadda rayuwata take, nakan yi azumi kuma wataran nakan sha ruwa, nakan yi sallan dare kuma nakan ware wasu ayoyi ne bacci, kuma ina da iyalai na aure. Don haka duk wanda ya bar sunna ta, to ba ni, to shi ba nawa ba ne, shi ba nawa ba ne, ba ya bar musulunci ba, amma baya sawun gaba cikin manya inda za ci annabi da nashi manya manyan na musamman, to shi bai cikin su. To makarimut taqwa wa tilkal makarim, waɗannan ko su ne ainihin makarim, su ne halayen girma.
فليل ويوم قائم ثم صائم.
Falailun, darensa alayhi salatu wassalam, da yininsa, kaga lailun qa'imun, yawmun sa'imun, dare tsayuwan dare, da rana kuma azumi.
ويوم
Akwai azumin da yake yi, ana ce masa saumul wisal, azumin da ba shan ruwa ba buɗe baki, tazarci ake. In aka fara azumin ko an sha ruwa ba zai sha ba, an zo buɗe baki ba zai ba. Sai sahabbai kwaɗayin alheri sai suka fara koyi. Da ya gani ce in ba za ku iya ba suka hai a cikin innama abitu inda rabbi yutimuni wa yasqini, ku ba iri na kuke ba, ku a gida kuke kwana wajen iyalanku, ni ko wajen ubangiji ya yake kwana, shi ke ciyar da ni, shi ke shayar da ni. Don haka ba za ku iya ba.
Wataran waɗansu waɗanda suke da son aikin alheri sosai suka ɗan tibire, sai suka ci gaba da yi, suna bi annabi. Annabi ya ja azumin da tsawo, da suka sha wahala suka sha ruwa, ya ce dama na yi don hora ku ne, da ku ci gaba mana. Sallallahu alaihi wasallam. To ya fi kowa tsoron Allah. Wa tilkal makarim.
فلله منه ولا آيات الصاحب.
Mamakin irin wannan hali na annabi sallallahu alaihi wasallam na karamci, yadda ya fi kowa. Wal aqaya, wajen kyauta kuma, ga sallan dare, ga qiyamul layl. To wannan sallan dare da muka faɗi, yakan yi sallan nan sai kafafun sun kumbura wani lokaci tsayuwa. Ibnu Abbas ya kawo cikin hadisi kitabut tahajjud, Bukhari ya rawaito hadisin dan Abbas, ya ce bittu inda khalati Maimuna, na kwana ɗakin innata, awwab babata, iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam, Maimunatu bintul Harith. Da dare sai yana ɗakin ran nan, da dare sai na ji ya tashi, yana tashi sai mutsuke ya shafe ida fuskarsa, akwai wata jakar ruwa a rataye a ɗaki, sai ya sa hannunsa mai girma ya sauko da ita, ya fita sai ya yi alwala. Da ya alwala, da na ga ya alwala, ni ma sai na tashi na fita da jini alwala. Ya zo ya kabbara sallah, da ya kabbara ni ma sai na kabbara, sai na zo ta hagunsa. Ba ana jera da liman ba. Bukhari ya kawo hadisi a kitabus sala, ya kawo shi kitabut tahajjud, kitabus sala, babin ina ma mu zai tsaya da liman in shi kadai ne. Ibn Abbas ya tsaya ta gwace, sai na ji ya kama kunne na da hannunsa mai girma sallallahu alaihi wasallam, ya dawo da ni ta dama. Kaga nan ma yana cikin sallah ya ka ana ji dan ya guda mu inda ya kamata in tsaya a gefensa. Sai na dan jaye dai tsaye da ni wurin. Yace ina jin sa bayan Fatiha ya buɗe Bakara, yana ta karatu tiryan tiryan a hankali. Nace wataƙila in an yi aya 100 zai ruku. Muka na jira aya 100 ta wuce bai ruku ba. Nace wataƙila aya 200 bai ruku ba. Ya kai ƙarshen sura mai aya 285 bai ruku ba. Da yana gama Bakar sai buɗe suratul Nisa'i, ita kuma ayan ta 175 ne. Ba am Ali Imran ba, Nisa'i ya buɗe bayan Bakara. Ana jina? Sai da ya gama Nisa'i aya 175, sannan sai ya buɗe Ali Imran mai aya 200. Da ya kammala ta sannan ya ruku raka ɗaya. Kaga izu 10 da rabin izu, tunda in a jere suke zuwa yi bayyana da kuma anta dullu ko arama, ina ce an kai rabin izu kenan. Daga layi aka zo yi bayyana da kuma anta dullu ƙarshen sai an zo kusan rabin ido. Ana ganewa? To a raka ɗaya fa kuma haka ya raka a 10, sannan alaihi salatu wasallam ya tashi ya cika da shafa'i da wuce. Kaga qa'imun sa'imun kuma yake azumi ya daɗe yana yi a daɗe kamar sun misali da muka faɗi. To falillahi minhu
ولا آيات سائل.
Kyaututtuka magashi yana bayarwa ba iyaka, musamman da azumi. Shi ma hadisi Ibnu Abbas har yanzu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan inda ma yati Jibril fa yudarisuhu alqur'ana fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwad bil khair min rahil mursala. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, amma ba lokacin da yake kyauta kamar Ramadana, lokacin da Jibril ke zuwa masa su yi karatun bitan Qur'ani. Yace wallahi a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi iskan da muke shaka kyauta. Sai da ya rantsa dan kar ka ɗauka mubalaga ne. Duk kyautan iska in ka shaka sai ta jira ka amayar ka sake shaka. Annabi bai jira ka amayar ke sake baka wani. In ka shaki iska an sai ka amayar ka sake shaka wata, duk kyautan da ko annabi bai jira amanka zai sake bi koma wani. Wala tsaya jasa'in.
جميل المزايا وهو الرسل خاتم.
Dukkan martabobi mazaya jam'u maziyatin, abubuwan lambobi da annabi ya fi kowa da su, wato masu girma ne masu kyau.
ولله البرهان والرشد المنهج.
Gaskiya ga in duk lokacin da aka kawo wani abu na gaskiya na addini za a kawo hujja, sai ya kalubalanci kafirai ce su ma su kawo nasu kulatu burhanakum, saboda na musulunci gashi an kawo hujja. Walil haqqi ha gaskiya, sannan kuma gaskiyar ta samu hanya.
أراد به فوق السماء محلنا فيكرم مسوانا ويركب إلنا جلال سوانا وكل وذلنا جلال به للقلوب فكلنا إلى ما يشتهي ويجلد.
Yaru Na.
أنفع به فوق السماء محلنا.
Da annabi Allah ya ɗauka martaba mu sama da masaukan watan nan simaki, sama ƙulloli da masaukan wata ɗin nan da yake sama wajen masaukai 28 sama da su. Focus simaki mahalluna, matsayin mu sai da ya ɗaure ya kai ƙulloli da darajar manzon Allah. Mu muka zo ƙarshen al'ummatai, amma mu ne annabi ya ce antum tufuna sab'ina ummatan min al'umam aw kama qala fa antum akramuha ala Allah. Ku a lissafin al'ummatan duniya ku ne lamba ta 70, in ji manzon Allah. Al'ummatai kuma ku ne Allah ya fi ganin darajar ku da ɗaukaka ku fiye da kowa. Sai ya zama makoman mu an girmama shi, bani maswana, makoman mu a lahira ya zama an girmama shi a darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ana kiyaye alƙawarin mu, ba a ketawa. Kowa na tsoron ya keta mana alƙawari, yadda yake la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimmatan. To wancan kafin aikar daga ba sai zama duk wanda ya alƙawari da musu ya cika dole su.
زلال سوانا دون كل وسلنا.
Ganiman al'ummatan da suka zo kafin mu, zilalu siwana duna ukulin, haramun ne su ci, ba a ci. Ka'ida in annabi a da kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya je jihadi aka samu ganima, to sai a zo a daura ta kan dutse, sai a jira in Allah ya karɓa sai wuta ta sako daga sama sai ta cinye ganima. To Allah ya karɓa. Idan wani ya sulle ko rawani ko takalmi ko hula, ana ganewa, ko wani ihrami ko mayafi, to wutar ba ta sauko ta ci ba, saboda an ci amana. Sai annabi ya daɗa nana ta, jama'a unashidukumullah, ina haɗa ku da Allah, ku ji tsoronsa, ku dawo duk wanda ya san yayi gilli, wa ma kana linnabiyin an yughal wa man yaghul yati ma galla, duk wanda ya san ya ɗauki wani gululi, ya ɗauki wani abu ya koye, to ya dawo da shi saboda Allah mu samu ya karɓi wannan ganimar don ya karɓi yaki mu na jihadi. In wancan bai dawo da shi ba, wuta ba ta sauko ta ci ba. Zilalu siwana kenan, duna ukulin, ba daman ci sai da a tara wuta ci. Amma wa zillu na mu namu ganimar jana raudihi, sai ya zama ‘'ya'yan itaciyan dausayin, wato sai ya misalta ganimar da dausayi, ya misalta abin da za ci a ganimar da ‘'ya'yan itaciya, shi Alfazazi saboda fasaha da balaga. Jana raudihi me danil kutufi, ya zama sun zo kusa kusa daidai inda za a tsinka, kamar yadda Qur'ani ta kutufuwa daniya.
وكلنا
Sai ya zama gaba ɗayan mu
يروح إلى ما يشتهي ويقول.
Kowannen mu yana zuwa abin da ya so a ganima, a raba a bashi ya ci. Na'am.
خبا كل مصباح لنور إياته وأما هو لقد الجود هباته ولا من الموت حد قناته جمال سوى النبت من معجزاته وأزمك من جزء يهب وينشد خبا كل مصباح لنور إياته.
Khaba kullu isbahin, duk wata fitila sai da ta buce da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأما هو القدر جود هباته وأما أمور القدر جود هباته.
Judu hibati, amma umumal qatri, wato kyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zama yadda ka san umumal qatri, abin da ake cewa ruwan dare gaba duniya, to haka kyautarsa ta game ko ina alaihi salatu wassalam. Yanzu ya ishe ka tattalin arzikin duniya gaba ɗaya kan girgiza ya motsa a lokacin da annabi ya ce duk mu je mu yi aikin haji. Kamfanonin kafiran duniya da ke kera jiragen sama da suke ba da haya, wanda ba alhazan Najeriya, alhazan duk duniya ke karɓa su je su yi aikin hajji. Kaga yadda kyautarsa ya game duniya a aikin hajji. Za ka ga Hilton a kusa da Kare. Hilton ɗin nan ba na musulmi ba ne, Yahudawa ne. Ƙwarai kuwa. Za a ga Sheraton a Madina ko a manyan hotel ɗin nan ba na musulmi, multinational ne, na wanda ba musulmi ba ne nasu. Babban kamfani na duniya. Kaga yadda kamfanin China da suka ce ba Allah suke mana calbin da za mu riƙa ja. Mu kira namu Allah. Su ba su yadda ma akwai Allah ba, amma suke mana calbin da za mu ja. Ana ganewa suke kera mana darduma, suke kyau. Kaga yadda kyautan ya zama ruwan dare gaba duniya. Ka gaya mu wanda bai amfana da aikin haji ba. Babu shi. Da haka sai ya zama ba amma umumal qatri judu hibati, kyauta na yawan kyautarsa alaihi salatu wassalam.
Banda ma man fetur da ke bisni kusa da kabarinsa, inda shi yake riƙe, shi ne yake ba da energy wa duniya. Duk inda aka nemi makamashi a duniya, sai an je kusa da inda annabi ke kwance ake samu. Annabi ba bai da makoci talaka ba. Ka duba ƙasashen da ke kewaye da inda yake kwance ka gani akwai talaka wurin, ka ga yadda suke wasa da kuɗi suna zubarwa kawai ba sa so. Shi ko makotaka da shi kawai ya fatattake ka, ba lahira ake magana ba, a duniyar. Kwanan da shugaban ƙasar Amerika bai je ƙasashen fa, jirgin da bai taɓa hawa irinsa ba, wanda hatta na shugaban ƙasar Amerika ɗin bai kai jirgin da su suka ɗauka suka bashi. Wannan cikin abin da annabi aka zubar a juji ne fa ake ɗiba ana ba su. Gold ɗin kan shine wanda muke yi yanzu, amma wannan kumfan ne wancan. Kaga amma umumar qatl judi hibati, banda trillions na dala da ya karɓa, kuma baya sallah, kafiri ne, maƙiyin musulmi. Ba wai muna cewa bashin ya dace ba ne, muna gaya maka da ba dukiyar da ba zai ba bashi ba, ko ana son bashi, tunda ko a garin su ai ba bashi ba, inda ake buga dala ma ba su bashi ba, ba su suke buga ta ba su bashi mana. Sai da ya zo nan suka bashi kusa da inda annabi ke kwanci. Yana maƙin annabin ma, yadda aka yi Malik ibn Auf aka bashi raƙumi 100, aka ce zai musulunta. To shi wannan bai ma musulunta ba, ya karɓi trillions of dollars, ya karɓi jirgin sama ya tafi da shi. Annabi Muhammadu kenan, shugaban ƙasa Amurka yi. Bismillah.
وناب مناب الموت.
Yawa na.
وناب مناب الموت حد.
Wa naba manabal mauti haddu qanati, kaifin mashinsa kuma haddu qanati, naba manabal mauti, sai ya zama wannan ya wakilci mutuwa. Yadda yake da jamala a kyauta, haka jalala kuma wurin yaƙi. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kashe mutum a wurin yaƙi ba. Duk da haka sai so ɗaya ma na rantsuwa, wani kafiri ne ana ce masa Ubay ibn Khalaf, an zo yaƙin Badr, ya ce shi ba zai kara da kowa ba sai shugaban halitta. Sahabbai suka yi suka ce duk ba su ishe shi kallo ba, ba yadda ba a yi bayyana ce annabi na shiru. Da ya matsa ya matsa, ce to tun da ya matsa ku bar shi, bismillah ya ƙara su. Annabi Muhammadu ke, ku bar shi. Da ya zai ku bani wani abu, wai ba a miƙo masa koma me koma, saboda dai kai zama wani abu hannu. Aka miƙo masa daga da ya kawo annabi ya sai da ya kawo sar annabi ya kare ya saki da ya matsa, sai annabi ya jefe shi da sanda, ya tsala ihu, ya ce ihu ihu, ya mutu ya lalace. Kace yanzu kake ta kururuwa? Ya ce wallahi wannan jiban da duk garin Makka aka yi haka za ku ta ihu. Haka ya faɗi ya mutu. Kaga haddu qanati na ba manabal mauti haddu qanati. Na'am.
جمال الحصى والنبت من معجزاته.
Jimarul hasa, ƴaƴan tsakon kwani da Anas ibn Malik a hadisi ke gaya mana, ce a gaba na a ido na annabi ya zuba ƴaƴan tsakon kwani a hannunsa, muna jin su da kunnuwanmu da aka haife mu da shi. Ba wai shi yake mana suna, mu muka ji muryar su yadda muke jin muryar su, suna tasbihi suna kiran Allah. Kuma ya juye su a hannun Abubakar suka ci gaba da tasbihi, ya juye su a hannun Umar suka ci gaba da tasbihi. Jimarul hasa.
والنبت من معجزاته.
Wannabtu. To wannabtu min mu'jizati, jimalul hasa da kuma bishiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ji aka kira ta, ta tumbuko ta zo, ita kuma ta zo ta sujjada. Kafiri ya ce bai yadda ba da bai imani ba, sai gashi. Sannan kuma lokacin da yake Makka har yanzu wannabtu, lokacin da yake Makka kan ya dawo Madina, yana cewa wallahi lokacin da wahayi ya kusa zuwa mu, ma marartu ala shajaratin aw ala hajarin illa sallama alayya, assalamu alayka ya rasulullah. Ban taba wuce wani dutse ko ta bishiya ba sai sun mun salamta, assalamu alayka ya rasulullah. Duk wannan yana cikin mu'jizozin sa, min mu'jizati.
وحسبك من جزء يحين ويوشي.
Kai ya ma ishe ka a ce kututturen dabino da ya mace, gara waɗancan bishiyoyi ne da ransu, wannan ya mutu murus, kututture ne busashe, amma haka ya kwala ihu a masallacin nan, kowa ya ji muryarsa, har munafikan Madina ba wanda bai ji muryar ba. Wai imani ne sa aka ji ba, kowa ne ji muryarsa. Ya yi kururuwa, kuma da annabi ya je yana shafa yi, sai suka ji kamar yadda ana rarrashin jariri, irin ana rarrashin sa ne, yana shiru a hankali. Tana zuwa zai tambaye shi, me kake so? In ka yadda in da saka ka yi ƴaƴa ka girma ka riƙa ba da, in ka yadda ko in bisne ka, ka zama Allah ya tashe ka cikin dabina aljanna, waliyan Allah su ce ‘yan itacen ka. Ya ce Rasulullah, na zaɓi ka mai da ni cikin dabina aljanna, waliyan Allah su ce ‘ya'yana.
حنت على غدانه اليحية. ونفس بها فعل الجميل سخية. فآياته من كل وجه سنية. جواب بصوت وفصيح وتحية. برزق سيء اللفظ لا يتلجلج. حنت على أولانه اليحية.
Yawwa, annabi ba masoya gaba kadai ba, har adadihi hanattu aryahiyatun ala adadihi. Kyan halinsa da kyan ɗabi'unsa ya tafsasa shi, ya zama hatta akan maƙiyansa yana da tafsasa ba alaihi salatu wasallam. Suna jifansa da duwatsu a ɗaifa, ga jini na zuba. Jama'a, jini fa ba kwalla ba ne, jini ya fi kwalla kauri, jini ke zuba, sun masa rauni, amma mala'ikan duwatsu ce kamun izini in haɗa duwatsun gefen garin in kifa su, adbaktu alaihimul akshabai. Yace a'a, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Yana shafe jini a wurin yaƙi, an masa ce Allahumma di qaumi, Allah ka shirya da mutane ba su san ni ba ne. Yana ce arju an yukhrij Allah min aslabin man ya'budullah wala yushrik bi shay'an. Ina sa ran Allah ya fitar daga tsatson suna kafirai in ba su musulunta ba, Allah ya fitar daga tsatson su wanda su bauta Allah shi kadai ba su haɗa masa tarayya ba.
ونفس بأفعال الجميل سخية.
Wa nafsun sakiyatun bi af'alil jalili, wato zuciya mai yawar kyauta mai yalwa irin annabi ba taɓa gani ba, da kyawawan halaye.
وآياته من كل وجه سنية.
Mu'jizozi annabi sallallahu alaihi wasallama ta kowace fuska ka dube su madaukaka ne kololi, ba wata mu'jiza ta zo kusa da su.
جواب بصوت وفصيح وتحية.
A ce dai a ji annabi sallallahu alaihi wasallama kututture yayi magana da sauti da fasaha da komai, wata hiyatun da kuma gaisuwa da duwatsu da bishiyoyi suke masa a Makka.
برزق صحيح اللفظ لا يتلجلج.
Da wata hiyatun binutqin da furuci sahihin lafzi, wannan lafazin miƙaƙƙe ingantacce, la ya talajlaju ko i'ina ko ɗan karkarkar bai a harshe.
به منع توفيق كل موفق وكان بدين الله كل محقق. رسول كمثل الوالد المترحم جدير بكل مدح من كل منطق فمقداره على وراء وأبهج. به منع توفيق كل موفق.
Duk wanda kaga Allah ya mar muwafaka da annabi a kai bar tun farkon duniya har ƙarshen ta, ko da annabi ne ko mala'ika ko waye, da annabi Allah ya mar muwafaka. Bihi mun ya tawfiqu kullu muwaffaq, da shi aka ba duk wanda ka ga yayi daidai a albarka annabi ya samu yayi daidai.
ودان بدين الحق كل محقق.
Kullu muhaqqiqin dana bidinil haqqi, duk wani muhaqqiq wanda ya bi hanya daidai na kyau, hanya ta gaskiya, to da addinin gaskiya da annabi ya zo da shi, da Allah ke cewa wa dinil haqqi liyuzhiru ala dini kulli, da shi addini ya bauta wa Allah dana bi'i.
رسول كمثل الوالد المتربي.
Annabi ne ba mai karamci yadda ka san uba mai jin kan ƴaƴansa, haka yake yi.
جدير بكل المدح من كل منطق.
Ya cancanci dukkan yabo bi kulli madi
كل منطق.
Min kulli madi, daga kowane furci da kowane yare da kowane irin magana.
فمقداره أعلى ومرآه أبهج.
Miqdarin annabi kololi sama da duk abin da za a faɗi na yabo. Wa ala ya fi ɗaukaka, wa ablaju ya fi haske, domin miqdar
فمقداره أعلى ومرآه.
Wa mar'ahu ganinsa kuma abhaju ya fi kyau, a ya fi komi kyau. Duk yadda ka yi shi a kyau sai wanda ya gani, sai wanda ya gani. Duk yadda aka yi ba ma annabi sai ya shi wajen kyau. Duk yadda aka sawwara maka shi sai in ka gani ko a fim ba yadda, saboda babu ne ba zai ba yi wa Allah ba wa annabi adalci ba wa Allah adalci ba. Ana gane wannan? Sannan kuma miqdar ɗinsa sama da ƙadur yake. Wato ƙadarinsa busi na ta launa sabat qadrahu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yud'a darisar raman lam yamta inna bima ta'alu qulubi hirsa alaina falam nartab wa lam nahim. Yana cewa da darajar annabi sallallahu zai daidai da mujizozinsa, Wallahi in ka je kan kabarin da ya shekara 100 da mutuwa ya dugurguje, ka ce kabari albarkan Muhammadu, ka tashi kanka rufe baki ya miƙe. Ya ce wallahi miƙe zai. Annabi ya kai haka wurin Allah ya wuce. Ya ce amma Allah ne ba zai, annabi ba zai so a jarrabe mu da abin da zai rikita mu ɗauka ko shi Allah ba ne, shi yasa hakan ba zai faru ba. To miqdar ɗin kuma da ya faɗi miqdaru a ala yana sama da kadari. To inda aka miqdar ya kaga kadari, kadari yake miqdar balle kenan.
فديناه بالأرواح لو
Kana yuftada.
فكل به بعد الضلال قد اهتدى، تمسك قبل الوحي بالحق واقتدى، جنات الصبا زار النبوة والهدى، وما زال بأخلاقه يتعرض.
Fadainahu bil arwahi. Haba, a guje makwa da ana fansan manzon Allah da rayuka, wallahi da mun fanshe shi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ana fansansa da rayuka, shi yasa ma shi kadai ne annabiyul mufadda, shi kadai ne da annabin da saboda tsadansa Allah bai ba da shi ba sai da aka biya fansa. Babu annabin da aka biya fansa kan yazo sai shi, kuma a gaɓoɓi daban-daban. Gaɓar farko kan Ismail, da yake Ismail zai zama kakansa, Allah ce ba zai tafi haka ba sai an biya. Ya umarci baban, bayan bai ba wa ma baban ɗan bazun tsadan ɗan. Duk wanda ya aure wata 9 ya gama ta haihu, duk wanda ya aure wata, amma na saboda kakan annabi zai ba shekara 100 ya kusa bai samu haihuwa ba, saboda mai tsada za a bashi. Da ana fidda rai ma da ya fidda rai, amma saboda annaba ba sa fidda rai da ramar Allah. Da ya haifi ɗan kuma ba tare da ya samu ƙani ba, yana shekara kamar 10 ko 10 sha kaɗan, yana dai ƙarami ya ɗan taso, kawai sai ya yi mafarki yana yanka shi, aka masa umarni ya yanka shi. Dan me? Saboda mai tsada ne ke goye a bayansa, shine shugaban halitta. Dan haka sai ya bi umarnin Allah, shi ma ɗaci ya bi umarnin Allah, uwa ta ce ta yadda, Hajara Ummu Isma'il. Shedan ya ce bai yadda ba, Annabi Ibrahim ya jefe so bakwai, ya je uwa ce karke yadda yanka miki da ta jefe so bakwai, ya je yaro shi ma jefe so bakwai, shi ne jamratul Aqaba da muke jiba, jamra da ake jiba wurare uku nan. To a haka din an zo za a yanka shi, Allah fa na gani ba, sai da aka kwantar, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadina an ya Ibrahim qasadaka ruya. Sai da fa ya kwantar fa ya kifar da shi saboda zai yanka shi ta ƙeye, dan bai so yana kallon fiskarsa saboda tausayi. Ya sa wuka zai dirza ni, Allah ce dakata ya Ibrahim, qasadaka ruya, inna kazalika inna hadha la huwal bala'ul mubin. Haƙiƙa ka gaskata wannan mafarki da kai, wannan shine ainihin ma bala'i. Wannan ko fasara bai buƙata, dan kar a ce bala'u mubin ka ce a fasara ma, ko da wasan man sunansa bala'i. Bala'i na da suna da yawa a larabci, amma wajen kowa ya fahimta sai Allah ce wala nan bala'i ne, ko da wasu ma ku ji. Inna zala huwal bala'ul mubin. Ya dattijo bai taba samu ayo ba sai ya ga shekara 100 ko a ce yanka shi, ai ba taɓa bala'i irin wannan ba. Allah ya ce wa fadainahu, kaga lokana yuftada fadaina bil arwahi ba, to Allah ne ya fanshi annabi Muhammadu a nan, yayi fanshi kakansa Isma'ilu da ragon aljanna bizibin azim. Da aka zo babansa Abdullahi kuma nan ma haka aka sake kwatawa, sai da aka fanshe shi da raƙumi 100. Dan me? Saboda wanda zai haifa duk duniya da lahira ba wanda ya kai tsada. Da haka ba zai tafi a haka ba sai an fansa, sai an biya. Eh, kowa ya gane tsadansa, ba fanshi kowa ba sai shi. Lauka na yufta da.
وكل به بعد الضلال قد اهتدى.
Duk wanda ka gani shi ne wallahi da bace yake ba, ya shirye ne bayan da yana bace saboda manzon Allah da annabi ya shirya duk wani shirye.
تمسك قبل الوحي بالحق وقتدى.
Ta gama saka
قبل الوحي
kafin wahayi annabi yana riƙe da
بالحق وقتدى.
Yana riƙe da gaskiya, yana binta kafin wahayi. Kafin wahayi ma ba a taba ganin sa abu mara kyau ba. Duk abin da kafiran Makka ke na bautan gumaka bai shiga, bai taba halartar gunki ba, bai taba zuwa inda suke bukukuwan su ba. Yana ba da labari akan kansa bayan ya zama annabi, ya ce wata rana ina shekarunsa, yana nufin suna ƙanana, ina kiwo kullum dai ana bukukuwan nan ban taɓa zuwa ba na sha'anin bukukuwan mutanen garinmu Makka wajen gumaka. Na ce wata dai bari dai jini ma ne kallo ko daga nesa ne dai kalla. Yace na gangaro kenan da yan dabbobi na, na ce abokin kiwo na ya kula mu da su, zan gangara in je ne kallo. Kawai sai na ji kasala, bacci ya ɗauke ni. Shi ke ba da labari, ya ce lokacin shekarunsa na ƙanana. Ba a cewa annabi da wani ne ka ce wani na yaro, ba a gaya annabi wannan, sai ka ce shekarunsa suna ƙanana a lokaci.
Shi ka kullum babban sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi sai na kwanta, ba ni na tashi ba, sai da zafin ranar washe gari ta ɗaga. Zafin ranar gobe ne ya tashi, saboda Allah na kishin sa kada ya je gani. Na
وما زال في أخلاقه يتعرض.
Bai gushe ba alaihi salatu wassalam yana cikin halayensa masu kyau masu kamshi har kafin wahayin ma.
هو الفرق كالأرماناء بأصله فمن مثلهما في الأنام كمثله.
Yana ɗaukaka. Wato a lokacin kafin aikan yana cikin wannan halaye, yana hawa, yana hawa, yana zama wani abu har lokacin da ya kai da risala ta tabbata, wato Allah ya bayyana shi har lokacin da ya kai shekara 39 da wata 6 da Qur'ani ya sauko wata Ramadana sama ta duniya, ya fara shiga halwa. Lokacin kuma shikenan sai nurul wahyi ya zo nan, duk qabla nurul wahyi ne.
هو الفرق كالأرماناء بأصله فمن مثلهما في الأنام كمثله وأرضك بالإسراء أصلا لقدره جلال رعاه الله أهلا لحمده فشق على مرقته يتدرج.
Huwa
هو الفرق كالأرباء على إيد.
Huwa al-far'u qal arba ala tibasi. Baka taɓa ganin ɗa yafi kakanninsa ba sai shugaban halitta. Shine al-far'u, shine reshe, amma yafi arba, ya ƙaru, ya ɗaukaka ala ɗibi asali, akan asalin, akan tsarki na asalin kakanninsa, ya fi su duka daraja alaihi salatu wassalam.
فمن مثله ما في الأنام كمثله.
Waye ma irin Annabi Muhammadu a halitta? Ina ma a halitta? Ai ba ma, babu ma kwata kwata a halitta. Ma fil anami kamithlihi.
وأرضك بالإسراء أصلا لفضله.
Ya ishe ka fa Isra'il nan da Miraji, tafiyan daren nan. Allah bai taɓa tafiya ko na ranar da wani mu mutum Allah ya ce na yi tafiyar ranar da wani ba. Barantana na dare, ana ganewa. Tafiyar rana ma mutum ya ce ya yi da wani ba, barantana dare. Amma ce subhanallazi asra bi abdi, da Musa zai tafiyan dare bai ce shi yayi da shi ba. Umurni ya bashi, fasri bi ibadi laylan. Ba an ce subhanallazi asra bi abdi laylan ba. A Musa bai ce ya tafi da Musa ba. Fasri bi ibadi laylan, a hakan ma innakum muttabauna. Ka ɗibi bayina bani Isra'ila ku tafi da daddare ku bar garin Misra ku nufi Sham. A hakan ma fa Fir'auna sai ya biyo ku. Zai biyo ku da niyan zai halaka ku, wa turkil bahra rahwa innahum jundun mugraqun. Amma ne Muhammadu bai ce wai fasri ba. A'a, subhanallazi asra bi abdi. Allah bai yadda annabinsa waye ta zo shi, a'a, shine zai ɗauke shi safi kuma ya zuwa ga Allah. Asra bi abdi laylan. Daga wa hasbuka fil isra'i aslan, ya zama asali shine tushe
أصلا لفضله.
Li fadlihi, dan anan ne Allah ya nuna girman sa kan dukkan annabawa. Hadisin Isra'i da Miraji, wato littattafan hadisi daga sihahu har sunan har masanidu, ana ji ko wayanda suka rawaito su riwayoyi daban-daban, akalla an samu sahabi da bai gaza 17 ɗaiɗaiku, kowanne da tasa riwaya da aka rawaita na hadisi Isra'i da Miraji ba. Akwai riwaya Abdullahi dan Abbas, akwai riwaya Anas ibn Malik, akwai riwaya Abu Zar al-Ghifari, akwai riwaya Umar ibn Khattab, akwai riwaya Abdullahi dan Umar, akwai haka dai sahabbai sun kai wajen 17 wanda kowanne ya ba da tasa riwaya da ya rawaita, wanda sai ka haɗa su duka ka samu cikakken hoto na abin da ya faru a wannan dare mai albarka. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya tashi, kamar yadda muka sha karantawa, a daren 27 ga wata Rajab, bayan a hanya ya ga abubuwa da yawa na ban mamaki. Ya ga Annabi Musa na sallah a kabarinsa. Imam Muslim ya rawaito wannan sallar, cewa ya wuce Musa a kabarinsa yana tsaye yana sallah. Ya wuce Annabi Ibrahim yana koyar da yaran musulmi da suka mutu suna ƙanana. Ya wuce, ya zo da ya zo Kudus, ya zo Hilka inda annaba ke ɗaure dabbobinsu, shi ma ya sauka aka ɗaure burakar a ciki, aka sa ta cikin wannan shinge. Sannan ya ƙarasa inda aka gabatar da shi da sauran annabawa. Jibril ya gabatar da shi, aka gaisa, ka gaisa da dan uwanka. Yace dukkan su yakan ce dan uwana, in banda Adamu da Ibrahim suka ne ce babana, amma sauran dan uwanka annabi wani, dan uwanka annabi wani. Da aka gama yace za a yi sallah, na ɗauka ko babana Adamu zai ja ko babana Ibrahim, ce kai za ka yi sallah. Aka yi da sallah, Alqur'ani ya sauko a daidai wurin. Allah ya tambaye, ana idan da sallan wahayi ya sauka ce masa was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alatan yubaduna. Ya Rasulullah, yau dai ƙarya ta ƙare.
Ga manzannin da aiko kafin kai duk ga su, kai ka ja su sallah. Ka tambaye su, shin kan ka zo na ba da umarni a bauta wani gunki tare da ni? Ga Ibrahimu, arnan Maka sun ce addinin su suke suna bauta gumaka, ka tambaye shi. Ga Annabi Isa, tambaye shi, ni nace a bauta masa? Ga haka dai. Ga Annabi Isa, ka tambaye shi, ni nace ya ce Yahudu su bauta Uzairu? To daga nan aka shirya hawa sama, aka shirya da aka ya hau sama ta farko, Jibrilu ke kwankwasawa ya sallama, a ce wani ne? Ce Jibrilu. A Jibrilu kuma me zai da ƙofa? Ai bai buƙatar ƙofa. Ce ai ba ni kaɗai ba ne, kai da wace? Shi da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal bu isa ilaihi, har an aiko masa? Yace ƙwarai ko. Suka ce a lallai alƙiyama ta. Aka buɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiga, suka tadda Annabi Adam da mala'iku, aka gaisa musu addu'a, aka wuce. Ya ce ya ga waɗansu abubuwa a hannunsa na dama, rayukan ‘'ya'yansa mumina a hannun dama, rayukan ‘'ya'yansa kafirai a hannun hagu. In ya kalli hannun dama ya dariya, in ya kalli nagu ya kuka. To kaga har mu muna cikin wannan tafin hannu, dan duk ɗansa mai imani da mara imani yana cikin wannan tafin, rayukan mu duka suna ciki. Ana gane wannan? Ya tambayi Jibril, ya gaya masa, ya ce ai gashi dalilin, saboda ‘'ya'yansa ne. Aka wuce sama ta biyu, aka gamu da Annabi Isa da Annabi Haya. Annabi na ce musu ibna khalatan, ‘'ya'yan ya da kanwa, Isa da ya, shi yasa aka haɗa su wuri guda. Shi wannan yana da jalala, Annabi Yahaya kenan. Annabi Isa yana da jamala. Duk inda ga Annabi Isa yana murmushi. Annabi ya ba taɓa ganin murmushinsa ba. Kullum daga haɗa fuska sai kuka. Yana cikin baka'una a tarihi wanda suka yi fice a tarihin kuka a duniya guda biyar. A tarihin duniya. Na farko Annabi Adam. Annabi Adam da aka sako rijiyar ga aljanna yayi kuka. Jama'a, da Allah ko kai ne a ce, na san da yawanci an je umra, an je haji, ka je garin Madina ko wani waje ko Makka ko dai wani gari da ba a ɗauke wuta, gine-gine manya-manya masu daɗi, a nan aka haife ka, ka girma, kai wayo, baka san ko ina ba, kawai sai aka ɗaga aka nemi wani dajin ƙauye a nan Najeriya inda ba taɓa kawo wuta ba, ba gini ba rumfa, aka sauke ka, aka ce kare kukanka. Za ka koyi kukan ko? Ko shiru za a yi? Da haka shi ma haka yi ta kuka. Ana gane wannan? To ya yi ta kuka, sun ce ya yi shekaru wajen kusan shekara 100 yana kuka a cikin shekaru 1000 da a duniya. Mala'iku sun ce, ya Ubangiji, ka tausaya ba wannan naka, bakin ciki zai kashe shi. To daga shi kuma mai kuka na biyu shine Annabi Yaqub, kukan rashin ɗansa Yusuf, wa biyaddat aynahu min al-huzn fa huwa kadhib. Wanda ya kuka na uku a tarihi shine Annabi Yahaya, bakaya ya khaufa minan nar. Allah bai wutar domin idansa ba, amma kullun cikin kuwa tsoron Allah. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min asali. Sannan na huɗu sai da Fatima alaiha salam, rasuwan babanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi kuka na gaske. Anas bin Malik ya ce na je in rarrashe ta, nace sai da ki haƙuri, ki ba wanda za mu gaya ba ne, komai kin sani. Tana kukan ne ce ta je ta dubi tace yanzu Anas, kuna cikin hayyacin kuka tona rami kuka shimfiɗa manzon Allah ce kuka mai da ƙasa? Yace wallahi ma sai na rushe da kuka, ni ma na fito ina neman mai rarrashi na. Tana cewa subbat alayya masaibul law annaha subbat alal ayyami unna layaliya. An zuba mun bakanci, wato bakin cikin rashin babana da ya zuba a kaina, da rane ku aka zuba wallahi da sun zama darare. To na biyar na ƙarshe shine jikanta Ali Zainul Abidin, ɗan Imam Hussein, bayan yaƙin Karbala yayi kuka, ina har ya bar duniya kuka yake, tunda da shi aka yaki inda aka kashe babansa Hussein, aka kashe ƴan uwansa yayunsa, aka kashe ƴaƴan babbaninsa da duka ƴaƴan gidansu, shi kaɗai ya rage da rai namiji, shi ma dan yana ƙarami a lokaci, to bai mantawa da wannan. Wata rana ya gaishe ta kuka, yana sallah na kuka, ya ce masa kai kukan me kake? Aljanna ta kakanku ne, abun nan na gidanku ne. Ya ce ba wannan ba tukunna, bari in fara tambayan kafin in gama da yanku. Da Allah an taɓa yanka duka danginku a gabanka da babanka da 'ya'yanka? Ya ce ba ta ce to Allah ka bar ni na yi kuka na. To shine yana cewa maganan kuma aljanna ta gidanmu ne. Ya ce Allah ya aljanna don bayinsa ne da suka saba masa, ko 'ya'yan waye. Ya yi wuta, ya yi wutar saboda bayinsa da suka saba masa, ko 'ya'yan waye zai kona su. Ya yi aljanna kuma ga wanda suka masa biyayya, ko 'ya'yan Habasha ne ko su waye. To wannan shine maganan cewa Isra'i da Miraji muke magana ko ya kai mu wannan Isa da Yahaya a sama ta biyu, Annabi Yusuf To shi ko annabi Yaya, annabi Isa kullum cikin mushi sun taɓa haɗuwa. Wannan yana haɗe da fuska yadda ya saba, wannan kuma yana murmushin sa. Da suka gaisa sai ya ce, sai annabi ya ce, annabi Isa ce, wai kai me yasa kullum fuskan ka haɗe baka fara'a ne? Yace kai kuma kullum kana cikin fara'a ka. Yace me yasa kullum fuskan ka haɗe baka fara'a kaman wanda yake ya ɗebe rai da rahamar Allah? Sai ya ce eh, kai kuma kullum kana fara'a kaman wanda ya amince Allah ba zai kama shi ba. Sai ya ce to ba za mu rabu sai an mana shari'a. Sai Allah ya turo mala'ika ya gaya musu Allah ya fi goyon bayan wanda ya wato yake tsammanin rahamansa, an goyi ba annabi Isa kenan. To wannan annabi Yusuf sama ta uku saboda kyansa, to ya ga wanda ya fi kowa kyau. Annabi Adam uban mutane ya tashi ya ga abul kauni wal akhlaqi far'an wa matida. Annabi Isa da yaya, annabi yaya ana masa kirari wa sayyidan wa hasran wa ibn sanna alqur'ani, ya tashi ga sayyidus sadati, ya ga aslahu salihina. Annabi Yusuf mai kyau ya tashi ga wanda ya fi shi kyau. Shi matan Misra yanke hannu suke yi. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai matar da aka ce mata albishir, tace goro, an ɗaura aurenki da shugaban halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tace ni din da ta faɗi cikin farin ciki har maganar da nake da ku yau ba tashi ba, sai dai a lahira. Kaga shi annabi su bai ga wannan ba. A sama ta huɗu annabi Idris, alqur'ani na cewa rafana makana aliyan, to ya gaida wa rafana laka zikraka. A sama ta biyar annabi Harun, Allah na masa, annabi Musa na masa kirari wa afsaw minni lisanan, to yana yafi kowa fasaha, ya tashi ya gaida wanda yafi kowa fasaha, bai magana da damo kan ya magana da dabbobi, ya magana da duwatsu, ai yafi wanda ya magana da kowa fasaha. Ya sannan a sama ta shida annabi Musa kalimullah ya tashi ya gaida Habibullah. Annabi Ibrahim khalilullah ya tashi ya gaida Habibullah wanda yafi kowa zama masoyin Allah. To wannan shine har a karɓo sallah da aslan li fadli.
جلال رآه الله أهل جلال رآه الله أهل الحمد.
Na'am. Wani daraja ne na ɗaukaka da Allah ya ga annabi ahalin haka ne, ya cancanta shi zai iya ɗauka lihamdi ahalan lihamdi, yasa ya ɗaura masa.
فشب على بركاته يتدرج.
Sai annabi ya girma a shekaru, yana hawa yana hawa kan wannan martabobi har ya kai inda ya kai.
إليه انتهى في العالمين المفاخر، بها قطعت تجري إلينا المواخر، وهل منه أولا وآخر، جوانه بحر من النور ظاهر، بساحله للذي در مدحرج، إليه انتهت في العالمين المفاخر.
Ilayhin taha al-mafakhir, duk mafkhara, jam'u mafkharatin, duk abubuwa na alfahari sun kare inda annabi yake.
بها قلعت تجري إلينا البواخر.
Biya.
قطعت تجري إلينا البواخر.
Da wannan mafkarori, abubuwa na daraja na alfahari ne wanda ya zama jiragen ruwa suka ɗauke mu a kogin begi, suka yi tafiyan nisa da mu, suka kai mu inda muke.
وحسبك منه أولا وهو آخر.
Ya ishe ka annabi shine na farko wato a halitta, shine na ƙarshe a aika.
جوانحه بحر من النور ظاهر.
Eh?
جوانحه.
Jawanihu, eh.
من النور ظاهر.
Jawanihu barun minan nuri zakiru, wato sassansa, sassan haka kaisa yadda kogi ne wanda yake na haske, wanda yake cike.
بساحله للفت در مدحرج.
Wanda duk ya zo ya tsaya bakin gaba to zai ɗiba da yawa, zai ɗibi wato duwatsu masu tsada, masu yawa, masu tsada.
ألا إن ربنا شرف حمدا ووفى به بشرى وأنجز موئدا وأسرى به عالم وشقاه بدا جرت ليلة الإسراء ذكرا مخلدا ومن كان رسول الله إلا بأرض.
Babu abadan. Na'am.
ألا إن رب العرش شرف وحمدا.
Haƙiƙa Allah ubangijin al'arshi ya girmama annabi Ahmadu alaihi salatu wassalam fiye da komai.
ووفى به بشرى وأنجز موعدا.
Wai
ووفى به بشرى.
Wa waffa bihi busha, duk alƙawura albishirin da ya masa ya cika masa.
وأنجز موعدا.
Kuma duk alƙawarin da ya masa na fatahi na lokacin da ya ci Makka da ya gina cewa ya shiga kansa a sunkuyi saboda tawazu, alhamdulillah Wahada anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda la shay'a qablahu wa la shay'a ba'da. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, anjaza wa'ada, ya cika alƙawarin, shine maganar da yake anan. Ana ganewa? Ya taimaki bawansa, wa nasara junda wa hazama al-ahzaba wahda, ya tarwatsa rundunar kafirai shi kadai.
وأسرى به حالا وشفعه غدا.
A nan duniya ya karrama shi halan kenan, hali na nan duniya ya girmama shi ta hanyar yin Isra'i da shi da muka faɗi ɗazu. Sannan kuma wa shaffa'ahu gadan, a filin kiyama kuma zai hana kowa ceto a halitta, sai shi zai fara bawa.
جرت ليلة
Yadda a duniya Isra'il shi kaɗai aka yi da shi ba yi da wani ba, a ranar kiyama ma shi kaɗai za a fara ba ceto kan a ba kowa.
جرت ليلة الإسراء ذكرا مخلدا.
A daren Isra'il nan an bato na alayhi salatu wassalam ya zo ya tabbata na mujizoji da daraja da Allah ya masa wanda ba zai taɓa gogiya ba, girmama shi da Allah ya a wannan dare.
وملك رسول الله
Annabi Musa in an zo kiransa dutsen Turi Sina ake kiransa. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma akwai duwatsun, akwai halittu, akwai waye, a ne karɓi wahayi. Iya munajatinsa a gindin dutsen nan ne, wato a mahalli. Amma Allah ya ga babu irin wannan dutsen a duniya da zai kai annabi, wai dan ya girmama shi. Ba dutsen ma a sama, sama ba ma dutse gwagwai babu. To ya ma wuce duka kaun, duk ka'inatu suna ƙasa. Duk abin da ba Allah bai zama ƙasa da inda Allah zai gana da annabi. Hatta al'arshi, hatta Jibrilu na ƙasa, kowa na ƙasa, sai da aka je inda ba komai ba kowa sai Allah, daga Allah sai annabi aka gana. Allah alaihi wasallam.
وملك رسول الله لله العلي.
To waye kamar annabi? Lillahi ya arju, wanda zai mi'raji ya je inda Allah yake, ya dama Allah bai da mahalli, ya je inda zai gana da Allah. Shi yasa Allah ya ware suratul Isra'i daban, suratul Mi'raji daban. Suratul Isra'i subhanallazi asra bi abdi, suratul Mi'raji suratul Najmi. Shi yasa ya faɗi wannan najmi za hawa, kaga tauraro aya sama yake, ba dan ƙasa ba ne, dan sama ne, kuma hawa sama za yi magana.
لا عجز سرفا لا بنائه وأدرى بأرض المسك سنائه ومن ذا يصاب المصطفى في سنائه جميع الورى تاشل تحت لوائه وأعناقهم قرا إليه تؤول. لا عجز سلف الدار عن بنائه.
Ya gagari zamani har abada ruguza ginin da annabi yayi har yau, kuma za a tashi alƙiyama ginin nan ba zai rusu ba.
وأزرى بأرض المسك سنائه.
Kamshin annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mutum in ya ji kamshin sai ya raina kamshin almiski. Kiyama suna ƙarƙashin tutansa.
ينال رضا كل عبد موحد على خليم بالذنب أو عن تأملي جرائرنا جمع بجاه
Muhammadi.
إذا شفع المعبود المبخل هنيئا لنا من شفاعة بجد.
Ina taya mu murna gaba ɗaya, hani Allah na wannan farin ciki ya tabbata gare mu.
من شفاعة بجد.
Na ceto da za mu samu daga gare shi gobe alkiyama fi gadi.
ينال رضا كل عبد موحد.
Kowa zai samu yardan wannan ceto, duk wani bawa muwahhidi mai kaɗaita Allah yana likulli abdin likulli nabiyyin da'awa yustajabu lahu wa ana khabbatu da'wati li ahli al-kaba'ir min ummati. Ko ne annabi na da addu'arsa guda ɗaya da ake karɓa, duk sun roki Allah da ita a duniya, ni na adana na wasu filin kiyama ita zan ceci al'umma ta masu kaba'ira ce. Da duk wani muwahhidi yana sare ciki matukan.
ذكر وهل هو إلا يذكر بالشأن ينزل فطوبى له من لم يرد عنه بره.
To faɗu ba lahu.
من لم يرد عنه بره.
To duk wanda wato bai rasa kyautayi da karamci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ina masa murna, aljanna ta tabbata gare shi.
نبي على فوق العائل قدره.
Annabi ne wanda darajarsa yana kan sama da taurarin nan guda takwas wanda ake musu sadira da warida na sama. To annabi darajarsa yana kulloli sama da su a martaba, ana misali da su wajen ɗaukaka.
منير على مسواه.
Ana cin suna na'im na eh.
منير على مسواه بالله بدره.
Muniru, annabi mai haske ne alama suwawu a makomarsa.
في الله.
Eh, wato a makwancinsa, duk abin da kowa ke tsoro a kabari, duhun kabari. To sai yau ga hasken duniya da lahira a bisne a kabari, kaga ya kabari ya haskaka.
بالله بدره.
Eh, badru, wato haskensa ya misalta shi da wata ɗan daren 14.
جديد على كر الجديدين ذكره.
Ambatonsa kullun, zikruhu jadidun ala karin jadidain, ambatonsa kullun sabo ne matukan dare da rana suna sabunta juna, su ne jadidai. Ba taba sabo kamar dare ba, ba taba sabo kamar rana ba, don kullun sabo ke zuwa, ba wai na jiya ne ya dawo ba.
الجد لآ فسببنا الدم.
Annabi, inda annabi yake yayi nisa daga inda muke, ina Undulus yana Madina. Na fasababna muka zubar da kwalla kanmu, baƙin ciki da damuwa da muke ciki.
ونزري على قوم النزول هتونه. ونزري على قوم النزول هتونه.
Wani zuri ala kullun nuzuri hutu.
على قوم النزول.
Nuzu'i hutunahu, wato saboda nisa da cira, yadda cira, yadda kasancewa mu cira daga inda muke, mu cira daga inda muke mu je inda yake, to haka muke jin baƙin cikin cewa ba mu samu muka je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba.
فنحن نقاسي للهيام فنونه.
Muna wana nuqasi.
للهيام.
Muna kokuwa, shine muqasati, muna kokuwa da wato bege wanda yake kama da kaman mai sa mutum ya ɗimoce kaman bai da hankali, shine huyam. Huyami fununa, nau'i nau'i na bege.
جوانا على قدر التخلف دونه.
Bakin cikin cewa ba mu samu muka je Madina ba, gwargwadon yadda ka san nisan Madina da Undul ɗin, haka bakin cikin.
وكل فؤاد جمرة تتفتت.
Sai ya zama kowace zuciya yadda ka san garwashin wuta, yana ƙoƙarin kamawa, yana ƙoƙarin kakkamawa, ya ƙara haske, ya ƙara ci.
سوى به الليتان مدة فألبسه ذاك الجلالة جنة فلله عبد فيه فلله عبد قال فيه مودة جعلت امتثال المصطفى لي عدة أصار تلميذا عني تفرج سوى به للتعنس مدة.
Sawa ya zauna a cikin garu Hira'in litta hannunsu, yadda ya ce a cikin hadisi da muka karanta jiya na Bukhari da Muslim, wa kana yakhlu bin gari Hira'in yatahannasu littahannusu, saboda ibada. Ibn Shihab az-Zuhri ya fassara shi da cewa wa huwa ta'abbud layali zawatil adad. Ya zauna a garu Hira'in wata 6 yana khalwa, yana bautan Allah.
فألبسه ذاك الجلالة بردة.
Sai ya zama wannan zama ɗin Allah ya sanya masa wato jalala, ya sa masa wani bargo na daraja, na girma, na daraja, wani mayafi na girma. Na'am.
فلله عبد قال فيه مودة.
Wani bawa, Allah na da wani bawan shi, shine al-wazirul fadil al-fazazi, shine bawa. Walillahi abdun, Allah na da wani bawan shi, qala fi rasulillahi kenan, ya faɗi.